Tarihin Ɗan Maraya Jos. Adamu Wayya, wanda duniya ta fi sani da suna Ɗan Maraya Jos, an haife shi a shekarar 1946 a garin Bukuru, kusa da Jos a jihar Filato. Ya rasa iyayensa tun yana ƙarami, wannan ne dalilin da yasa ake kiransa da Ɗan Maraya. Duk da ƙuncin rayuwa da ya taso a ciki, Ɗan Maraya bai ƙyale kansa ba. Ya koyi kiɗa da waƙa, ya zama ƙwararren mawaƙin kuntigi, wani kiɗa ne da ake yi da igiya guda ɗaya, mai cike da zurfin sauti da ma'ana. Waƙoƙin Ɗan Maraya sun bambanta da na sauran mawaƙa, saboda yana yabon talakawa, direbobi, masu sana'o'in hannu, da mata masu aikatau. Waƙoƙinsa sun koya mana darasi kamar auren dole, gulma, rayuwar aure, da kuma zaman lafiya. Fitattun waƙoƙinsa sun haɗa da waƙar Karan Mota, Auren Dole, Jawabin Aure, Munafukan Yaƙi. Ya yi wa ƙasar nan hidima har a lokacin yaƙin basasa, yana ƙarfafa rundunar Najeriya da waƙoƙi masu ɗoki da ƙwazo. Ɗan Maraya ya rera waƙoƙi fiye da 500, ya je ƙasashe da dama kamar Amurka, Jamus, Cuba da sauransu. An ba shi lambar girma ta MON da OON daga gwamnatin Najeriya da kuma digirin girmamawa daga Jami'ar Jos. Duk da Ɗan Maraya bai samu haihuwa ba, ya ɗauki yara fiye da 13, ya ba su ilimi da tarbiyya kamar nasa. Ɗan Maraya Jos ba wai mawaƙi ba ne, jagora ne, malami ne, wakilin talaka. Daga Jos zuwa duniya har abada yana tare da mu. Ya rasu a ranar 20 ga watan Yuni a shekarar 2015, amma waƙoƙinsa, falsafarsa da darasin rayuwarsa za su ci gaba da rayuwa har abada.